Uku shekara ta 2025 miladiya. A wannan yau in Allah ya yarda za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun Umdatul Ahkam, wanda mun kai hadisi na 115. Yau za mu tashi babi na 20, hadisi na 116. Idan kuma aka bi ta adadin babukan Kitabus Sala, wannan shine babi na 13. Qala rahimahullahu ta'ala, to babul jami', babun jami', babun jami'un, babi wanda ya tattare wa'insu mas'aloli, kamar mas'alar tahiyatul masjid, mas'alar rama sallah da ta wuce, mas'alar liman ya zama masubuki, da wa'insu dai mas'aloli aka tattara su gaba ɗaya a cikin wa'annan hadisai, wanda za mu gansu hadisai ne guda tara ko kuma takwas. قال رحمه الله تعالى: عن أبي قتادة الحارث بن ربعي الأنصاري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. An karɓo daga Abu Qatada, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan ɗayan ku ya shiga masallaci kar ya zauna har sai yayi raka'a biyu. Wannan raka'a biyun ita ake kira tahiyatul masjidi, wanda Malikiya, jumhur Malikiya kenan, da Hanafiya da Hanabila suka tafi akan cewa ita wannan sallah za a yi ta amma banda lokutan hani, saboda hadisin da maza suna ke cewa la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shams wa la salata ba'da al-asr hatta taghib ash-shams, wancan hadisin da muka karanta a baya. To sai suka tafi akan cewa wannan tahiyatul masjid ba za ta shiga ba. Amma Imam Shafi'i da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa kowane lokaci ka shiga masallaci, kamar yadda aka rawaito daga Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda ke cikin Majmu'ul Fatawa, shi ma ya tafi akan wannan ra'ayi kuma ya ƙarfafi wannan ra'ayin a cikin Majmu'ul Fatawa nasa. To ita kanta tahiyatul masjid din wasu sun tafi akan wajabcinta, wasu kuma sun tafi akan cewa su a mustahabbi ne, ya kamata a yi. Kowane ɓangare dai da akwai abin da ya kafa hujja da shi, sai dai abin da za a lura da shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya barin ta inda ya shiga masallaci. Na haka yin ta yana da alkhairi ƙwarai da gaske. Har ma idan ya ga mutum ya zauna bai yi ta ba, yakan tuntuɓe shi: "Kai sallah? Tashi kai sallah." قال رحمه الله تعالى: عن زيد بن أرقم قال: كنا نتكلم في الصلاة، يكلم الرجل منا صاحبه وهو إلى جنبه في الصلاة، حتى نزلت: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. An karɓo daga Zaid ibn Arqam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mun kasance muna yin magana da a sallah. Mutum a cikin mu yakan yi wa abokinsa magana, ɗan matsa, ɗan gyara, ana cikin sallah. Wa huwa ila jambi fi salati, yana gefensa a sallah, hatta nazalat, har aka saukar da wannan aya: hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, a cikin Suratul Baqara aya ta 238. Fa umirna bis sukuti, to daga nan sai aka umarce mu da kawaici, mu daina magana. Wa nuhina anil kalami, aka hana mu yin magana. To yin magana a sallah na ɓata sallah. Rashin yin magana a sallah har sai an idar, magana ta neman biyan buƙata, wannan yana cikin farillan sallah guda 15 da muka kawo. Amma idan mutum ya yi mantuwa fa, sai ya yi magana ya yi mantuwa, to Hanabila sun tafi akan cewa sallarsa ta ɓaci. Sun yi amfani da wannan hadisi, amma Malik da Shafi'i Su kuma sun tafi akan cewa in mutum bai sani ba ko ya manta, to babu laifi, sallarsa tana nan. Kuma wannan shine rajih wanda su Malikiya, Shafi'iya suka tafi. عن عبد الله بن عمر وأبي هريرة رضي الله عنهم عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة فإن شدة الحر من فيح جهنم. An karɓo daga Abdullahi bin Umar Allah wa Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda a gare su, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa: idza ishtadda al-harru, idan aka samu tsananin zafi, fa abridu bis salati, to ku ɗan jinkirta sallah har sai gari ya ɗan yi sanyi. Ɗan shigar da sallah azhar har zuwa lokacin sanyi. In rana ta take, to muktarin azhar yana shiga lokacin a daidai lokacin da ranar tana huci. To ku ɗan jira tukunna sai ranar ta ɗan lafa kaɗan, an fara shiga yanayin sanyi idan aka yi la'akari da lokacin farko. Fa inna shiddatal harri, na'am, fa inna shiddatal harri, domin tsananin zafin nan, min faihi jahannam, huci ne na wutar jahannama. Yadda ya zo a cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa rana wutar jahannama ta nemi izinin Ubangiji, tana so a bata dama ta yi numfashi, sai Ubangiji ya mata izini ta yi numfashi guda biyu. Ɗaya numfashin tana yin sa a lokacin sanyi, ɗaya numfashin kuma tana yin sa a lokacin zafi. To abin da kuke ji na yawan zafi, to numfashin wutar jahannama ne. Sannan abin da kuke ji na azzamharir, sanyi, shi ma numfashin wutar jahannama ne. قال رحمه الله تعالى: عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نسي الصلاة فليصليها إذا ذكرها، لا كفارة لها إلا ذلك، وتلا قوله تعالى: أقم الصلاة وأقم الصلاة لذكري. ولمسلم: من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها. An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kunna nusalli ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi shiddatil harri, haka ne? A'a. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi cewa man nasiya salata, wanda duk ya manta sallah, falyusalliha, to ya rama ta, idza zakaraha, in ya tuna ta, la kaffarata laha illa zalika, ba wani kaffara da mutum zai yi sai ramuwar sallan kawai. Sai ya karanta faɗin Allah subhanahu wataala: aqimis salata li zikri, ka tsaye da sallah saboda ambatona. Da ka tuna sai ka mai da sallar. Wali Muslimin, a ruwayar Muslim kuwa, man nasiya salatan aw nama anha, wanda duk ya manta sallah ko yayi bacci bai yi ta ba, fa kaffaratu an yusalliha idza zakaraha, to kaffarar ta shine idan ya tuna sai yayi, sai ya sallace ta. قال: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن معاذ بن جبل رضي الله عنه كان يصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء الآخرة، ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم تلك الصلاة. An karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kasance yana yin sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi a masallacin manzo Allah sallallahu sallar isha. To idan ya dawo unguwarsu kuma sai ya zo ya ja mutane sallah, ya dawo ya ja su sallah, wanda yake nuna kenan Mu'azu yana barin sallar da ya da Annabi sallallahu alaihi a matsayin farilla. Idan ya dawo gida kuma sai ya nafila, su kuma sai su bi shi a matsayin su na mamu, su suna farilla, shi yana nafila. Wannan yana nuna halaccin mai farilla, mai nafila zai iya jan mai farilla su yi sallah, kuma kowa da niyyarsa. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shiddatil harri, fa idha lam yastati ahaduna an yumakkina jabhatahu min al-ardi basata thawbahu fasajjada alayhi. An karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mun kasance Muna yin sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tsananin zafi. Idan ɗaya daga cikinmu ya kasa liƙa goshinsa a ƙasa, to sai mutum ya shimfiɗa tufafinsa, sai ya ɗora goshin nasa akan tufafi. Wannan yana nuna halaccin yin sujada akan wani abu saboda mutum ya kare kansa daga zafi ko wani abu da zai iya cutar da shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la yusalli ahadukum fi ath-thawb al-wahid alladhi laysa ala atiqihi shay minhu shay. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa kada ɗayan ku yayi sallah a cikin tufafin da babu komai a wuyansa sai shi, ko kuma laisa ala atiqihi minhu shay, yayi sallah a tufafin da bai zurfe masa sama bai zama gaba ɗaya a wuyansa babu komai. Abin da ake nufi, da mutum zai rufe iya cibiyarsa zuwa ƙasa, ai ya rufe al'aura ko? To wannan ba zai ishe shi ba, dole sai ya kuma saka abin da zai rufe daga wuyansa ko daga kafaɗarsa zuwa ƙasa, ko riga ko gwado ko kwarjalle ko mayafi, lalle dai sai ya yi haka. قال رحمه الله تعالى: عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا أو ليعتزل مسجدنا أو ليقعد في بيته. An karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya ci tafarnuwa ko ya tauna albasa, to ya nisance mu, ko kuma ya nisanci masallacinmu, ko kuma ya zamansa a gida. Wannan duka ma'ana ɗaya ce. Wa ata bi qadarin fihi khadiratun min buqulin فوجد لها ريحا فسأل عنها فأخبر فيها من البقول فقال: قربوها إلى بعض أصحابه كان معه، فلما رآه كره أكلها قال: كل فإني أناجي من لا تناجي. An karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa wanda duk ya ci tafarnuwa, to kada to ya nisance mu, ko kuma ya nisanci masallatanmu, ko ya nisanci masallacinmu, ko kuma ya zamansa a gida. Ko ya zamansa a gida. Sai yake cewa wa utiya bi qadarin fihi khadira bi qidrin. To sai aka zo da wani ƙidir, shine bokiti. Muna cewa likidiri a asalin Hausar da, amma likidirin ma asali buzanci ne, wanda shi ma kuma daga buzancin asalin sa larabci ne. Da alƙidir ne da larabci. To saboda shi buzu ba zai iya cewa al ba, sai dai ce likidir. Mu kuma sai muka zo muka ƙara masa i, sai ya zama likidiri ko likidiri, bokiti kenan. To an zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani baho, ko kuma ka ce bokiti, fihi khadiratin min buqulin. To a cikin wannan kofin akwai kayayyakin vegetable, wato akwai kayayyakin gwari a ciki. Fawaje da lahari han, sai manzo Allah sama ya jiyo kanshi a cikin kayan gwarin nan. Fasa'ala anha, sai ya ce wannan fa kanshin me nake ji? Fa ukhbira bima fiha min al-buqul, sai aka ce ya Rasulullahi, kaza kaza ne, kaza ne da shi cikin kayan marmari ko kuma kayan korayen ganyaye ko kuma 'ya'yan itaciya. Sai manzo Allah sama ce qarribuha ila qarribuha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku matso da wannan kayan ila ba'd ashabihi kana ma'ahu, zuwa ga wanda daga cikin sahabbansa yana wajen. Falan ma ra'ahu, da manzo Allah sama ya gani, kariha akalaha, sai manzo Allah ya ji baya son ya ci abin da ke ciki, wato da alama ba irin abincin Larabawa ba ne, ko kuma a ciki akwai wani abu wanda manzo Allah sama baya so. Sai manzo Allah sama ya ce da wannan sahabi nasa: kul fa inni unaji man la tunaji. Kai ka iya ci saboda ni ina ganawa da mala'ikan da kai baka ganawa da shi, shi kuma mala'ika baya son abin da ba ƙanshi ba. An Jabirin an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man akala al-basala aw ath-thuma aw al-kurratha fala yaqrabanna masjidana, fa innal mala'ikata tunadi min tata'adha mimma yata'adha minhu banu adam.
An karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa wanda duk ya ci ko duk wanda ya ciwo albasa, wanda duk ya ciwo albasa. Hadisin Jabir ko? Yawwa, man akala thuman, wanda duk ya zo ya ciwo albasa, ko kuma wanda duk ya ciwo tafarnuwa, au thuma, ko kuma ya ciwo albasa, awil kurratha. Al kurratha din shi ma nau'i ne na vegetable wanda yake da wari, wanda kanshi, wato in aka ji, in aka sansana shi irin yadda wayannan din duk suke yin an sansana su, to haka shi ma yake yi. Fala yaqrabanna masjidana, kada ya kuskura ya zo masallaci, fa innal mala'ikata ta'azza, saboda mala'iku suna cutuwa, mimma ya ta'azza minhu banu adam, irin abin da yan adam su ma suke cutuwa. Qala rahimahullahu ta'ala: babu tashahhud. Bintin mana babu tashahhud, babin tahiya, shine babi na 21 kuma hadisi na 125, wanda idan ba a manta ba a cikin muƙaddima mun faɗi cewa shi kitabus salati da muka shiga ɗinnan yana da babubbuka 24. Wannan babi na 21 a gabaki ɗaya kitab ɗin. In ka kwashe babi bakwai zai zama saura babi 10 sha wani abu ko? Hadisi kuma 124 ko da 124 takriban hadisan da muka ce, kai 126. Kuma 26, yanzu gashi muna 125, to saura 51 kenan mu gama kitabus sala. To an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tashahhuda, kaffi baina kaffaihi. An karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mani tahiya, hannuna yana cikin hannunsa lokacin, kama yu'allimuni surata min alquran, kamar yadda ya koya min sura a Qur'ani, yana faɗa ina maimaitawa. Ga abin da tahiyar take cewa: at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, wassalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. At-tahiyatu, dukkan kalmomi na godiya ko kuma duka kalmomi na gaisuwa da jinjina, duka na Allah ne. Wanda da aka jinjina wa sai kaga yana da wani naƙasu da ba a gano shi ba, ko kuma an gano shi an kau da kai. Amma cikakkiyar jinjina da gaisuwa wacce take babu naƙasu a cikinta kuma da cikakkiyar kamala, ita ce wacce za a yi wa Allah. Wassalawatu, sannan dukkan ibadu su ma ana yin su ne. Wattayyibatu, da kalmomi daɗaɗa na gaisuwa, dukkansu suna ga Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, da kuma albarkatai na Ubangiji. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Amincin Allah ya tabbata a gare mu mu masallata, kuma amincin Allah ya tabbata ga ragowar bayinsa waɗanda suke nagari. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To wannan ita ce tahiyar da manzo Allah sallallahu alaihi ya koya Abdullahi dan Mas'ud, wanda a da idan suka gama tahiya, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya, to abinda in suka gama aka zo idar da sallah, to ba tahiya ake ba, abinda ake sai a ce assalamu ala Allah, assalamu ala fulani wa fulan, assalamu ala, amincin Allah ya tabbata ga Ubangiji, kuma wane wane wane, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sai ka jero mutanen da kake so ka gaisar.
Sai manzo Allah sama yake cewa la taqulu assalamu ala Allah fa inna Allah huwa salam. Ku daina cewa assalamu ala Allah, ai Allah shine assalamun gaba ɗaya. Walakin qulu, sai dai ga abin da za ku ce. Sai ya koya musu wannan tahiyar. Wa fi lafazin, a cikin wani lafazin kuma, idza qa'ada ahadukum lis-salati falyaqul at-tahiyatu lillah. Ga yanda sigar ta take, idan mutum ya zauna zai sallah ga abin da zai ce. Na'am. Wa dhakarahu wa fihi, sai ya ambaci wannan hadisin cewa at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibat. To wannan shine abin da ya kawo. To sai yake cewa wa fihi, a cikin ruwayar hadisin ga abin da ya ce, a cikin ruwaya yake cewa wa fihi fa innakum idza fa'altum dhalika qad sallamtum ala kulli 'abdin salihin fis sama'i wal ard. Domin in kun yi haka sai ya zama kun yi sallama ga duk wani bawa na gari a sama da ƙasa. Wa fihi, a cikin ƙarshen hadisin kuma, falyatakhayyar min al-mas'alati ma sha'a. To in ka zo ƙarshen tahiyar sai ka zaɓi addu'ar da kake so ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, duk addu'ar da kake so shi kuma Allah zai biya maka. قال رحمه الله تعالى: عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى قال: لقيني كعب بن عجرة فقال: لا أهدي لك، ألا أهدي لك هدية؟ إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج علينا فقلنا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، قد علمنا كيف نسلم عليك، فكيف نصلي عليك؟ فقالوا: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan manzala suma ya koya musu yadda za su yi salati ne a wannan hadisi na Ka'ab ibn Ujrata, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda shine abin da ya fi fifiko a cikin babin wajen bayanin kaifiya ta yadda za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. An Abdullahi bin Amr bin al-As, an karɓo daga Abdullahi dan Amr dan As, an Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Na'am. To an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u fi salati: Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih ad-dajjal. Wa fi lafadhin li Muslimin: idha tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi minash shaitani, falyasta'iz billahi min arba'in, yaqulu: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam وأعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. To amma nan sai ya takaita min azabi jahannam ila akhir alhadis. Wannan ita ce addu'ar da manzo Allah sama yake yi a ƙarshen tahiya, bayan yayi tahiya yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma addu'a.
Abin nan game da salatin Annabi. Insha Annabi ya faɗi yadda za a yi mai salati. Kuma na ji malamai na iya cewa kowace siga ka yi amfani da ita wajen ma Annabi salati.
Eh, shi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da majal guda biyu. Akwai majal na farko wanda aka nemi ka yi, kamar na tahiya da na bayan idar da sallah. To wannan abin da ya fi dacewa shine mutum ya yi salatin da manzo Allah sama ya koyar, tunda ya ta'ayyanu salatu a hahuna da kuma wajen kiran sallah ma. To amma kuma akwai salati a matsayin addu'a ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. To wannan idan kai wanda manzo Allah sama ya koyar, kana da ladanka kuma kana da ladan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma ka ƙirƙiri naka ko ka ji wani yayi nasa ya burge ka, muddin ya zama babu shirka a ciki, babu jafa'i a ciki, babu guluwi a ciki, babu wasu kalmomi da ba a fahimta ba a ciki, kuma da larabci ne komai da komai, to in Allah da ana sa ran Allah zai karɓa. Sai dai duk inda ya kai darajarsa bai kai darajar abin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba. قال عن عبد الله بن عمر بن عمرو بن العاص عن أبي بكر الصديق رضي الله عنهم أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أعوذ به في صلاة، أدعو به في صلاتي. Sai na Bakar ke cewa ka koya min sallar da zan dinga yin addu'ar da zan dinga ja idan na tashi yin sallah.
Qala, sai ce ka ce: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran, ya Ubangijinmu, haƙiƙa ni na zalunci kaina zalunci mai yawa. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, kuma ba wanda yake gafarta zunubai sai kai. Faghfir li maghfiratan min indik, ka gafarta min gafara daga wajenka. Warhamni, Allah kai min rahama. Innaka al-ghafurur rahim, lallai kai mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. An Aisha radiyallahu anha qalat: ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatan بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر ويكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara da a gare ta, take cewa manzo Allah bai taɓa yin sallah ba, ma sallah Rasulullah salatan, tun bayan an saukar masa da iza ja'a nasrullahi wal fatah, to sai ya koma yana karanta qul ya ayyuhal kafirun da sabbih isma rabbikal a'la. Sannan kuma a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: Allahumma ighfirli, ya Ubangiji na ka gafarta min. Wa fi lafzin, a wani lafazin kuma, kana yaksuru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, allahumma ighfir li. Sai wannan addu'a. Minti nawa? Da shida. Idan muka ɗauki
Haka ne, sai a babin da guda ko babu wuce. 30 da wani abu.
Amma bari mu bar wannan episode ɗin haka, ɗan dakatar da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bacci ne yake bincika ta, baka lura ba?
Ban lura ba.
Wallahi da ƙyar nake